Alaikum, barkamu da saduwa a cikin sabon shirin namu. So alhamdulillahi, a kullum channel ɗinmu tana samun ci gaba, masha Allahu. Ga wanda bai subscribe ba, da Allah muna roƙonsa da ya taɓa wannan alamar domin ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan ya yi liking kamar yadda kuke gani a nan, ko sannan ya yi share zuwa ga abokansa. So mun gode. Namu yana ɗauke da abun al'ajabi, domin abin da ya sa na ce haka, za ka yi chatting a kyauta ba tare da an ɗaukar ma kuɗi ba ko kuma data. Kamar yadda muka sani, WhatsApp, Facebook ko Twitter ko duk wani abu, Instagram, duk mun san dole sai kana da kuɗi ko data ka da buɗe su. To shi wannan zaka tura application, zaka tura waƙa, zaka yi kira, zaka yi komai ba tare da an ɗauko ma komai ba. Idan ka shiga Play Store, zaka ɗauko application guda biyu. Na farko Blue Chat. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai ka install ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yana install. So kafin ya gama install ɗin, zaka je ka ƙara yin searching ɗin ɗayan application ɗin mai suna Talki. Sai ka search. So gashi nan, shi ma sai ka install ɗin shi. Shi ma ga nan zai downloading. To waɗannan application guda biyu da su za mu yi amfani. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, waɗannan application ɗin guda biyu su ne muka ɗauko a Google Play. So zan fara yin bayanin Talki. So shi ma abokin naka shi ma zai buɗe Talki ɗin. Haka shine page na farko. Da farko dai, idan kana so kai chatting da mutum ta wannan, idan a wannan wai ka create, ka taɓa na farkon nan, so a wannan ka taɓa na biyu. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ma har ya kama. Sai ka shiga cikin MI. Za mu fara da open chat. Idan ka buɗe, misali assalam, kana turowa, gashi nan alamun message ya shigo, GNS ɗin nan. So in ka shiga za ga sallamar, misali wa alaikum assalam, gashi nan shi ma ya shigo, ya kake, ya lafiya. So yana yi ne shaf shaf saboda ba wani tangarɗar network. Kana amfani ne da wifi, ba kuɗinka za a ɗauka ba, sannan kuma ba data ka za a ɗauka ba. So a haka za ka chat da mutum a duk inda yake, in dai ka yi wannan connect ɗin da na nuna. So na biyu sai kuma calling. Misali MI ina da ita nake so na waya, sai kai calling. So kamar yadda kuke gani, gashi nan alamun calling ya shigo. So kana ɗagawa za ku yi waya adadin da kake so, ko awanni nawa ne, ba kuɗinka ake ɗauka ba, sannan kuma ba data ka ake ɗauka ba. Na to a na yanke kenan. So abu na biyu kuma send media, bi ma'ana tura waƙa ko hoto. Sai ka zaɓi hoto wanda kake so ka tura. Gashi nan har ya shigo, sai ka accept. To sai ka zaɓi folder da kake so kai saving. So kana yin saving, hoton ya riga ya zauna akan wayarka. So sannan kuma send file, document ko wani PDF, shi ma sai ka shiga. Misali wannan, sai ka yi sending, shi ma gashi nan accept. Shi ma sai ka save inda kake so ka ajiye. So kamar yadda kuke gani a nan, duk abin da ka yi ko me ka yi, ba a ɗaukan ma data, ba a ɗaukan ma kuɗi. Wannan shine ake chat ta wifi ba tare da an ɗauki kuɗinka ba. So idan ka taɓa wannan alamar, option ne nasu.
Gashi nan people, ga chat, ga private message, file transfer, my profile. So shi a wannan my profile ɗin, idan ka shiga hotonka za ka iya ɗora kamar yadda kake a WhatsApp ko kuma a Facebook. Misali, my profile, ka shiga, gashi nan za ka rubuta sunanka, sannan za ka ɗora hotonka kamar yadda kake ɗora a Facebook ko a WhatsApp. Misali, ga hoton ya riga ya hau nan, ga sunana ya riga ya hau, sai kai save. So kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan ma sunana ya fito da hoton da na ɗora. Duk wannan abin da ka gani ba tare da an ɗauko muku ko kwandala ba, ba tare da data ku ta ƙare ba, ba tare da matsalar network ba, kyauta za ka yi. Now sai sauran abubuwan duk gashi nan, setting, network manager da sauran abubuwa. So sannan kuma sai wanda za ka yi da Bluetooth. So za ka taɓa wannan alamar, so zai nemi allow domin ka buɗe Bluetooth ɗinka, sai ka taɓa wannan alamar. Again sai ka ce yes. To bayan ka yi, sai ka scan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kama Bluetooth ɗina, wannan ma ya kama Bluetooth ɗin da nake so na chatting ɗin da shi. So kowanne sai ka taɓa, wannan waya sai ka taɓa, a wannan ma sai ka taɓa. Ba normal za ka tafi chatting ba, a sai ka taɓa connect ɗin nan, connect. Shi ma a nan sai ka taɓa connect. To kamar yadda kuke gani, gashi nan haka ya yi connecting. Shi ma za ka yi chatting ba tare da an ɗauko ma ko kwandala ba, ba tare da data ka ta ƙare ba, ba tare da network ya ma tangarɗa ba. Misali, assalam, a ga ya shigo a nan. Wa alaikum assalam, ya kake? Lafiya. To kamar yadda kuke gani dai, shi ma kana turawa shaf shaf za ka gan shi a nan, ba tangarɗa network ko kuma data ko kuɗi. So wannan hanyoyi su ne za ka yi chatting a kyauta ba tare da an ci data ka ba, ba tare da an ci kuɗinka ba, ba tare da network ya baka matsala ba. Za ka yi chatting lafiya lafiya da duk wani wanda kake so ka yi chatting a duk inda yake. In dai connecting ɗin Bluetooth ɗinka ko kuma wancan ɗin da muka yi na WiFi ya yi connecting, haka ne za ka yi chatting lafiya, ba ka da wani fargabar data ko kuɗi ko network. So waɗannan hanyoyi su ne za ka bi kai chatting lafiya kamar duk yadda na yi muku bayani a baya. So za ku iya shiga channel ɗina a YouTube. Kada ku manta ku taɓa alamar subscribe da kuma liking da kuma share kamar yadda kuke gani. Na gode.